Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Tsohon Firaministan Kenya Raila Odinga ya ce zai kalubalanci sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka bayyana a jiya, wanda ya ba abokin hamayyarsa mataimakin shugaban ƙasa William Ruto nasara. Al'amura sun koma kamar yadda suke a da a Saliyo bayan gwamnati ta janye dokar hana fitar da ta kafa sakamakon mummunar zanga-zangar da aka yi a makon jiya. Tsohon Firaministan Kenya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da aka yi a makon jiya, Raila Odinga, ya ce ya yi watsi da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka bayyana a jiya. Sakamakon da hukumar zaɓe ta bayyana dai ya nuna cewa mataimakin shugaban ƙasa William Ruto na da kashi 50.49 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Sai dai fiye da rabin kwamishinonin zaɓen sun yi watsi da sakamakon, suna masu cewar babu gaskiya a matakin ƙarshe na tattara sakamakon zaɓen. To Mr. Odinga dai ya ce zai kalubalanci nasarar Mr. Ruto a kotu. Haka kuma ya soki lamirin shugaban hukumar zaɓen ƙasar Wafula Chebukati bisa yadda ya bayyana sakamakon, duk da cewa galibin kwamishinonin zaɓen ba su amince da shi ba.
I repeat, the figures announced by Mr. Chebukati are null and void and must be quashed by a court of law.
Alƙalman da Mr. Chebukati ya sanar haramtattu ne, kuma dole ne kotu ta yi watsi da su. A namu ra'ayin, babu wani halattaccen mutumin da za a ce shi ya nasara a zaɓen ko zababben shugaban ƙasa.
Mr. Chebukati's announcement
Sanarwar da Mr. Chebukati ya yi ta hanyar bayyana wanda ya ce ya yi nasara ba ta da halacci. Ya yi ne da nuna isa, sannan ba tare da la'akari da tsarin mulki da kuma dokokinmu ba.
Of the Constitution and our laws.
To wasu jama'a dai sun fito kan tituna a jiya da dare domin nuna adawa da sakamakon zaɓen. An yi zanga-zanga a kan titunan Kisumu, inda Mr. Odinga yake da ɗimbin magoya baya. 'Yan sanda sun harba hayaki mai sa kwalla akan masu zanga-zangar waɗanda suka fusata kuma suka datse hanyoyi tare da ƙona tayoyi. Yanzu haka dai ƙura ta lafa a galibin yankunan garin. To Raila Odinga da ya kuma yi kira ga magoya bayansa da kada su ɗauki wani mataki kai tsaye, saboda ya ce yana da niyyar shigar da ƙara a kotu.
Let no one take the law into their own hands.
Kada kowa ya ɗauki doka a hannunsa. Muna bin hanyoyin da kundin tsarin mulki da doka suka tanadar wajen ƙalubalantar sanarwar da Chebukati ya yi, wacce ta saba da tsarin mulki kuma haramtacciya.
We are certain
Muna da tabbacin cewa gaskiya za ta yi halinta.
Prevail.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mutane fiye da 20 sun halaka a Pakistan bayan wata motar safa ta yi karo da wata tankar mai sannan ta kama da wuta. 'Yan sanda sun ce motocin safa uku ne ke yin tsere lokacin da ɗaya daga cikinsu ta saki hanya ta shiga bayan tankar. Hadarin ya auku ne a kusa da birnin Multan. Motar safar tana kan hanyar zuwa birnin Karachi ne. Har ya zuwa yanzu dai gwamnatin Afirka ta Kudu bata biya diyar da ta yi alkawarin biya ba ga iyalan wasu daga cikin ma'aikatan haƙo ma'adinan nan da 'yan sanda suka harbe shekaru 10 da suka wuce. Ma'aikata 34 ne da ke yajin aiki aka kashe a garin Marikana. Kotu ta ba gwamnati har zuwa ƙarshen Agusta domin biyan duk wata diya da ta rage. Gwamnatin ta ce zuwa yanzu dai ta biya diya ta kusan dala miliyan 10. Sanda a hankali dai al'amura na komawa kamar da a Saliyo bayan gwamnati ta janye dokar hana fitar da ta kafa sakamakon zanga-zangar nuna adawa da tsadar rayuwa a makon jiya, inda mutane 25 suka halaka, ciki har da 'yan sanda biyar. Mafi ƙuruciya daga cikin mamatan na da shekara 12. 'Yan sanda na ci gaba da kai samame gidajen waɗanda ake zargi da hannu a tashin hankalin, kuma hakan na haifar da musayar wuta a wasu lokutan. A lokacin irin wannan samaman ne aka kashe fitaccen ɗan adawan nan mai sukar lamirin gwamnati Evangelist Samson. Shugaba Maada Bio dai ya ce zanga-zangar wani yunkuri ne na kifar da gwamnatinsa. Sai dai iyalan mutanen da aka kashe suna buƙatar gwamnati ta miƙa musu gawakin 'yan uwansu domin yi musu jana'iza.
Gade Ibrahim Mijin Yawa da fasarar rahoton Thomas Naadi, wasu hotunan za su iya tayar muku da hankali.
Wata uwa kenan ke jimamin rashin da ta yi. Marie Sise ta rasa 'yarta mai shekara 16 a lokacin da wani harsashi ya same ta a gida a lokacin zanga-zangar.
Ina baƙin ciki sosai, ina kuma jin ciwo. Na yi ta faɗi tashin ganin na kula da 'yata har zuwa wannan lokaci, kuma ga shi yanzu ta mutu. Ina jin ciwo sosai.
Da farko harsashin ya karci cikin wannan matar, amma ta samu ta tsira. Sai kuma ya samu Khadija mai shekara 16 kuma nan take ta mutu. A wannan babban ɗakin ajiye gawar aka tara gawawwakin mutane 25 ɗin da suka mutu. Mahaifin Khadija ya zo nan domin ya karɓi gawarta amma an hana shi. Ya ce muna roƙon gwamnati da ta bamu 'yan uwanmu saboda mu musu jana'iza. Yarinya ce 'yar kirki amma yanzu ta rasu. 'Yan sanda sun buɗe wuta akan masu zanga-zangar da suka fusata ne saboda yadda kayayyaki ke ƙara tsada da kuma zargin cin zarafin ɗan adam a ƙasar. An lalata gine-ginen gwamnati da na 'yan kasuwa a lokacin zanga-zangar.
This is a residential area and one of
Wannan wata unguwa ce kuma ɗaya daga cikin harsashen da aka harba kan masu zanga-zangar ya ratsa ta cikin wannan ƙofar ta ƙarfe, sannan ya fita ta taga. Waɗanda ke cikin wannan ɗakin sun yi sa'ar guduwa, kuma muna da shaidar da ke nuna cewa an harba wa masu zanga-zangar harsashai da ke kisa.
Bullets were fired at protesters.
Akwai ƙalubalen da ake fuskanta na martani daga 'yan sanda, don haka muke ta kira da a samar da tsarin yadda mutane za su rinƙa samar da tsaron unguwanninsu. Kamata ya yi kuma martanin da za ka mayar ya yi daidai da barazanar da ake fuskanta. Kuma ko da a ce masu zanga-zangar za su rikide zuwa masu tayar da tarzoma, muna jin cewa duk da haka abin takaici ne a yi amfani da harsashi a kansu. Hakan ya yi ɗan tsauri.
Was a bit extreme under the circumstances, which we feel is very unfortunate.
Saliyo ta sha fama sosai a baya. An kwashe shekaru 10 ana yaƙin basasa ga kuma cutar Ebola da ta ɓarke da kuma wani bala'in zabtarewar ƙasa da aka samu a babban birnin ƙasar. Saboda haka mutane da dama a nan suna fargabar duk wani al'amari da zai sa su koma gidan jiya. A kan titunan babban birnin ƙasar Freetown harkokin rayuwa na kankama.
Some normalcy is
Harkoki na dawowa a hankali zuwa birnin Freetown bayan tashin hankalin da aka samu ranar Laraba. Amma kamar yadda kuke gani a can, har yanzu wasu 'yan kasuwa na tsoron su sake buɗe kantunansu. Abubuwa dai sun lafa yanzu. Amma ko menene ma ya faru? 'Yan gidan su Khadija ba za su taɓa mantawa da rashin ta ba.
To a fagen wasanni kuma, Manchester United za ta iya sayar da Cristiano Ronaldo a lokacin wannan kasuwar musayar 'yan ƙwallo saboda damuwa game da yadda yanayinsa yake shafar ƙarƙashin wato abokan wasansa. Da dai manaja Erik ten Hag ya ce Ronaldo ba na sayarwa ba ne, sai dai wasu manyan kulob ɗin sun damu da yadda nan da nan 'yan wasan kulob ɗin suka daina yin raha kamar yadda suka saba. Shekara ɗaya dai ta rage a kwantiragin Ronaldo, wanda ya sanya wa hannu ƙasa da shekara ɗaya da ta wuce, amma ya nace sai ya bar kulob ɗin a wannan bazarar. Tsohon kaftan ɗin Ghana Asamoah Gyan yana fatan ya koma taka leda da tawagar Black Stars a gasar cin kofin duniya da za a yi bana a Qatar. Gyan ya ci wa Ghana ƙwallaye 51 kuma shida daga cikinsu a gasar cin kofin duniya a 2006 da 2010 da kuma 2014. Shi ne ya fi kowane ɗan wasa ci wa Ghana ƙwallaye kuma ɗan Afirkan da ya fi cin ƙwallaye a gasar cin kofin duniya. Rabon shi dai da ya buga wa Ghana wasa tun 2019. Zai cika shekara 37 kwana 2 kafin wasan farko na Ghana da Portugal a ranar 24 ga watan Nuwamba. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan duka labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da dumi su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. To ƙarshen shirin kenan. Ni Alhaji Jori Kulibali nake cewa mu kwana lahiya daga nan London.